Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan Malam Na Ta'ala na cikin shirin Daɗin Kowa, rayuwarsa tana cikin wani hali, kamar yadda a yanzu haka ya kamata a ce 'yan Kannywood sun taimaka masa a kan halin da ya tsinci kansa a yanzu haka. Sai dai kuma a yanzu haka rayuwar tasa ta shiga wani hali ne, inda mutane da yawa suka bayyana cewa 'yan Kannywood sun taimaka masa wasu daga ciki tun a lokacin da ya rashin lafiya a baya. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa duk da an taimaka mai a baya, a yanzu haka ma ya kamata a taimaka mai. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakken bidiyo, ku saurara ku ji abin da yake damun Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi. Yanzu yanzun nan muka ci karo da wani labari na rashin lafiyar Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa, wanda kuka sani mai sauraro tun a kwanakin baya jarumin ya yi wata rashin lafiya wanda mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa zai tashi ba, sai kuma Allah ya tashi kafaɗinsa. Mutane da yawa sun bayyana cewa a lokacin jaruman Kannywood da dama sun je dubansa, haka zalika sun mai abin arziki a lokacin da ya rashin lafiya. Sai dai a yanzu haka za mu iya cewa rashin lafiyar da yake ciki a yanzu haka ta fi ta da, kamar yadda a yanzu haka rayuwarsa tana cikin wani hali. Ga wannan bidiyo ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa da Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa.
Yanzu don Allah 'yan fina-finai, wacce izina kuka ɗauka akan wannan rashin lafiya ta wannan Malam Na Ta'ala ɗin na shirin Daɗin Kowa? Ɗan fina-finai ne ɗan uwanku, ku duba ku ga yana raye amma Allah ya jarabce shi da ciwon kansa. Ni ban taɓa ganin mutanen da ba sa ɗaukar izina ba a yayin da wani matsala ya faru da 'yan uwansu ba kamar 'yan fina-finai. Afala taqilun? Anya kun kura da hankali 'yan fina-finan Hausa? Yau ku duba ku gani mutuwar fuja'a, wani hakan nan lafiya ƙalau zai kwanta a ce ya mutu, wani haɗarin mota, wani ya karye, irin su Sani Moɗa an yanke musu ƙafa, suna raye amma kamar ba sa raye. Taimako ma 'yan fina-finan ba sa taimakon su. Yanzu ba za ku bai isa ku gane cewa ba akan daidai kuke ba? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk mai ƙirƙirar labarin ƙarya dan kawai ya nishaɗantar da mutane ya ba su dariya, to Annabi ya ce shi baya tare da shi wallahi ranar alkiyama. Kuma wannan hadisi ne ingantacce, Malam Nasiruddin Albani ya inganta shi. Yanzu 'yan fina-finai bai isa hakan ya zama muku dalili da za ku daina wannan fasikanci ba? Sai malaman bid'a su zuga ku su ce muku ai wato ku tafi umara ku dinga kyauta, kuna ba su kuɗi suna muku addu'a, wai shi kenan daga haka kawai za ku samu dacewa, ga karuwa ta shayar da kare ruwa ta shiga aljanna. Wannan kissa suna yawan baku kuma halakar da ku suke. Ƙarshe su liƙa muku sunan sayyidoji, su ɗauki wato waƙoƙin bege suna baku, shikenan sun lalata muku rayuwa, sun mai da ku 'yan bid'a, ga saɓo ga bid'a, ga saɓo ga bid'a. Saboda malaman da su gaya muku gaskiya daga cikin ahalin sunna ba kwa ƙaunar su ma ku ce ku ba kwa tare da ahalin sunna. To dama Annabi ya ce ba tare da ku, to me zai haɗa mu da ku? Ku ji tsoron Allah kafin lokaci ya ƙure muku. Saɓan Allah baya taɓa zama abin da zai ma garkuwa ranar alkiyama ko a duniyance ma, ƙarshen ka zai wulaƙanta. Da yawansu sun tsufa daga cikin matan a tsaye ba su san sun tsufa ba. Shaiɗan yana raya musu cewa har yanzu suna yin time ɗinsu. 'Yan fina-finai ya kamata kuna ɗaukar izina. Me ya bambancin mutum da dabba shine hankali. A same ka da hankali, ba sai abu ya faru a kanka ba. Wannan aya ce Allah yake sauka muku 'yan fina-finai. Da haka ya rige naku mun yanke muku hanzari.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe.
Na san cewa ka ji yadda wannan matashi ya fito ya tsokaci dangane da abin da yake damun Malam na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa su ma sun fito suna tsokaci a kai. Sai dai kuma wasu da yawa daga cikin mutane sun bayyana cewa jaruman Kannywood suna ƙoƙari wajen taimakawa mutum idan har ba shi da lafiya, domin wasu a ɓoye suke taimakawa, ba sa so a fito zahiri a bayyana cewa sun taimakawa mutum. Wasu kuma daga ciki sun bayyana cewa ba sa taimako, kawai dai sai dai idan abu ya tashi ka ga mutane sun je, ko kuma idan mutum ya rasu za ka ga an ta rubuta IRP ana bayyana hotunansa a shafukan sada zumunta, bayan kuma lokacin da ba shi da lafiya ba a taimaka mai ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rashin lafiyar ta Malam na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.